بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى أدى إلى دار السلام القائل: من يريد الله بخير يفقه في الدين، وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara da godiya ga makaɗaici mahalicci Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka, shi mana jagoranci, ɗora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwanmu da gamanmu Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah Ta'ala, marubucin wannan littafi Allah ya masa kube da rahama, da shi ya dukkan magabata masu imani. Mu da an raye, Allah ya azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da mai dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna cikin Suratul An'am. Mun aji cikin wannan sura mai albarka aya ta 99. A yau muna 3 ga watan Rabi'u Thani 1447, wanda ya daidai da 25 ga watan 9, 2025. Muna zama na 159 a wannan sura, zama na 15. Da izinin Allah za mu tashi aya ta 100 daidai. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم، سبحانه وتعالى عما يصفون.
Allah Tabaraka wa Ta'ala a karatunmu da ya gabata ya gaya mana ni'imomi na halittu da Allah ya yi, da samar da 'ya'yan itace na uka daban-daban, da abinci da Allah ya wa ɗan adam don natsar da shi a wannan duniya, ya natsu ya samu bautar Allah. Amma Allah yake ba mu labari ga mushrikan anna duk wannan baiwa da Allah ya yi, Allah ɗaya ya samar da ita, amma suka ce ga halittar da wani wanda ba Allah ba. Wa suka ce abin da akwai wanda ya halicci mutane da itace da dabbobi da mala'iku Allah, amma dabbobi da tsaro da waye da waye su ko jinnu da sauran abubuwan suka jinginawa. Wasu suka ce mala'iku na Allah, wasu suka ce a'a, shaidannu aljannu, da sauran masu gittawa da abubuwan da suke ambata na cewa su ne Allah. To Allah yake kore wannan, tabbatar da cewa Allah ɗai ne maƙaga ga komai da komai, kuma shine wanda ya cancanci bayi su abuta. Allah ya ce wa ja'alu lillahi shuraka aljinna, sun sanya ma Allah abokan tarayya na aljanu. Wannan an ambaci aljanu saboda ɗan adam Yana hirgituwa ga aikin aljannu, kuma yana tasiri ga duk ba imani ganin aljannu yana iya halaka ka, kowa ya yi tsoron shi. Wasu ka ce kuma aljani ai an ambatai ne saboda yana ɓoyewa ga kalan ɗan adam, don haka mala'iku ma suna ce musu Allah ne tunda ba su ganin su. A nan dai saka ma Allah kishiya na kowane irin abin bauta ne, aljanin ne, mala'ika ne, mutum ne, icce ne, dabba ce, suka sanya ma Allah abokan tarayya. Kuma Allah wa khalaqahum, Allah shine makagin waɗannan abubuwan da suka kirkira. Ba wanda ya mala'ika sai waye? Allah. Aljannun Allah, itacen Allah, malaman Allah, shehunan Allah. Wa kharaqu lahul banina, kuma suka kaga ma Allah cewa Allah adda diya mata, diya wal banati da diya mata bige da ilmi. Suka ce Allah Isa dan Allah ne, mala'iku ɗiyan Allah ne mata. Ina hujja inda Allah ya faɗa? Bige da ilmin, ba hujja ba dalili. Ubangiji wannan magana ta girma da kai ne Allah ya wa kai ne tasbihi, ya tsarkaka kansa, ya ce subhanahu, tsalki ya ɗauka ga Allah daga riƙon ɗa, Allah ya haƙarin riƙon ɗa, subhana, tsalki ya tsarbata gare. Wa ta'ala amma ya sifuna, Allah ya ɗauka abin suka fanta da shiya. Yaushe wanda ya samar da abin da a duniya daga ciki yaka komawa hirƙiɗa kasawa ta riƙon ɗa. Yukhbiru ta'ala, Allah yana ba mu labari annahu ma ihsanihi li ibadihi, tare da kyautatawa da Allah ya ga bayansa na ba su abubuwan duniya gaba ɗai, wa ta'rifuhu ilaihim, da sanar da Allah ya zuwa gare su bi ayatil bayyinat, ya sanar da su Allah da ayoyi bayyanannu, wal hujjaji hil wadihat, da hujjojin Allah bayyanannu. Annal mushrikina bihi, masu wa Allah shirka min quraishin wa ghairihim, na qurayshawa da waɗanda ba su ba, ja'alu lahu shuraka, sun wa Allah abukan tarayya, yad'uhum, su suke roƙo, maradin su roƙi Allah sai su roƙi waɗannan abin bakan tarayya ga Allah suka kaɗa mu Allah. Wa ya'budunahum, kuma su suke wa bauta waɗannan abin bauta min aljinni na aljannu wal mala'ikati da mala'iku, allazina hum khalqul min khalqillahi, waɗanda su ma halitta na daga cikin halittar Allah, ba abin bauta ba ne. Laysa fihi min khasa'is rububiyya wala uluhiyya shay'un, ba su da komi na keɓanta ta rububiyya na samar da halitta ko kuma ta kaɗaita na abota masu, ba su da shiya. Faja'aluha shuraka, amma suka saka su abokan bauta, liman lahul khalqu wal amr, suka hada su ga wanda shi kadai ke da halitta da al'amarin komai. Wannan ba ƙaramin zalunci ba ne, wanda ya halice ka yi ma komai ka hada shi da wanda bai yi ma komai. Wa huwa mun'imun bi sa'ir asnafin ni'am, Allah shine mai ni'imtawa dukkan nau'in ni'imomin da ka gani ga bayu, dafi'ul jami'in niqam, kuma shi ka tunkuɗe dukkan wata masiba. Wa kadhalika kharaqal mushrikun, haka Allah subhanahu wa ta'ala suka kirkiro tafaku, suka yi kirkiran ƙarya, waftarahu min talqa'i anfusihim, suka kirkiro turan san ransu, suka sanya ma lillahi Allah banina wal banati, diya maza su Isa, Isa suka ce Isa dan Allah ne, wal banati da mala'iku suka ce dan Allah na, bige da ilmi minhu, ba wani hujja da suka samu daga Allah. Wa man azar mimman qala ala Allah bila ilm, duniya wane ne mafi zalunci kamar wanda ya gaya ma Allah abin da ba hujja akai ne. Waftara alaihi ashana'un naqas, musamman ya kirkiro mafi munin naqas ya ce Allah na shiya. Alladhi yajibu tanzihi Allah anhu, wanda ya wajaba a Allah da shiya. Wala hadha nazahahu nafsahu, don haka Allah zai da kai ne an maftarahu alaihi almushrikuna, ga abin da mushriki kirkirwa suna ce ma Allah na. Wa qala Allah ya ce subhanahu, tsalki ya tabbata ga Allah daga riƙon da, wa ta'ala kuma ya wuce ya hi ƙarhin amma ya sifuna bisa kasanta shi. Fa innahu ta'ala manfusubun bi kulli kamal, Allah maɗaukaki na wanda ya sifata kowace kammala, munazzahu an kulli naqasin, kuma ya tsalkaka ga kowane naqasi, wa afatin da aibi, wa aibin da illa, ba ya da ko ina, bai da illa, bai da aibi, bai da kasawa. Rikon da kasawa na in ka tsoho ya taimaka maka, in ka gajiya ka taimake ka. Yanzu ba Isa a duniya, Allah na tai da duniya, da me amfanin kenan dan in dan nawai da suka faɗa dama da ba in ka daga ka gade ka, To Isa baya duniya, an ɗauke shi, to me amfaninsa? Kenan ba wani amfani. Sannan ka amin ayi Isa, to waƙa taimaka ma Allah ya kula duniya. Allah ta'ala ya sa mu gane. Don haka Allah ya ce,
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana mana Ubangiji ta'ala ya ƙaga sama da ƙasai ba tare da ganin misali ga kowa ba, kuma ya aiwatar da dukkan abin da a duniya, kuma komai nashi na ya wuce riƙon ɗa. Allah ya ce badi'u samawati wal ard, Allah ne maƙagin samai da ƙasai, shi ya samar da suwa. Daga nan na bidi'a ta samu suna. Dama abin da a bidi'a a fara abin da ba gani ga wani ba, ita ko ga bidi'a ka fara abin da bai tabbata ga salaf ba, sahabban annabi ko annabi kansa. To Allah shine wanda ya ƙaga, ba gani yayi ƙofa ba daga wata ƙasa ko wani wuri ba, ya ƙaga samawa ta sammai wal ardi da ƙasai tare da ƙwarewa a cikin aikin. A ƙaga sama da ƙaga ƙasa ba wani abin da aka ganin cewa daga baya a gyara shi. Haka ya ɗora abi ne ko ina, kuma ba a taɓa samun gyara ba daga wata illa a je a gyara wanga wuri ko a canza mai yanayi. Anna yakunu lahu walad, ta ƙaƙa aka samun ɗa ga Allah, walam yakun lahu sahiba, Allah bai da mata. Ana samun ɗa ne da mata, to Allah bai da ita. Na ƙasina ga Allah kai aka malaka da an ce da cikin cewa ce wallahi kuma ta bai da kana ƙasa. Shi ko Allah rashin mata shi aka malata. Da an ce da cikin can bai da ɗa, a ce kai da a ce abin tausayi na. Amma shi Allah shi kammalalle na bai buƙata ta yi. Wa halaka kulli shay'in, duk duniya da abin da a sama da na ƙasa komi alhalitta Allah ne. Wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma Allah masani na ga komi, ba abin da ya kuce masanan Allah. Badi'u samawati al ay khalaqahuma khaliquhuma, Allah ne makagin samai da ƙasai, mutaqinin san'atihima, kuma wanda ya kyautata aikinsu. Akwai ƙwarewa da iyawa ga aikata sammai da ƙasai, ba a yi shi da kasawa ba. A ce an samu wani gyaran da ya kamata a yi, Allah cewa ya ka diba sama kallo iyaka kallo, hal tara min futur, kaga wata illa da ka gani ko aibi ko karkata da ya kamata a gyara. Ya yi waɗannan halittu ala gairi misalin sabaka, ba don wani misali da ya gabata ya gani ba. Bi ahsanil khalq, kuma ya yi su mafi kyawun halitta, wan nizam, mafi kyawun tsari, wal baha'i, da cikakken ƙwarewa. La taqtarul uqulul ulul albab mislahu, masu zurfin tunani da hankali ba su iya kawo wani abu kamar irin wannan aikin Allah. Duk wani mai gwada cewa ya ƙware ya kai injiniyarin, akwai wanda ya ƙaga ko ƙasa guda a ce ya yi ga ƙasa tashi ya ƙirƙiro, yanzu shi ya bar ta Allah ya yi tashi ƙasa tana wuri ƙasa don ƙwarewa ta da zama na injiniya ya yi safiyu, yanzu ya yi safiyu ɗin duniya. Akwai shi cikin ƙasar Allah na yaka wargi ne. Walaysa law fil khalqihi ma musharikun, Allah ya yi sama da ƙasai da abin da ke cikin su, ba wanda mataimakin da kama ma Allah wanda ya tarayya da Allah ga wannan aiki. Anna yakunu lahu waladun, ta yaya za a samu mu a ce a jingina ma Allah da, walam yakun lahu sahiba, tare da Allah bai da abikiya ita ce mata. Kaifa yakunu lillahi waladan, ta yaya aka samun Allah da, wa huwa ilahu sayyidu samad, Allah shine shi kadai abin nuhi wanda kowa kai ma kuka ne, allazi la sahibata lahu, wanda bai da abaki, ai la zawjata lahu, bai da abikiya mata. Wa huwa al-gani min an makhluqatihi, Allah ya wadatu ga halittunsa. Wa kullaha faqiratun ilayhi, dukkan halittu bukatu na zuwa ga Allah. Mudaratun fi jami'il ahwaliha ilayhi, kowa na tsananin buƙata zuwa ga Allah. Ko kana ganin kanka akwai komi, ga kuɗi ka tara, ga mulki, ai mulkin ma kana buƙatar mataimaka da baka shawara, kana ci, kana sha, kana yunkuri, kana sheda, kana shan iskan Allah, duk kayan gaba naka ba ne. Kuɗin ma ba ya baka, mulkin ma ba ya baka.
In ma hankalinka na gwada ma kai adda mulkin ka, kai adda kuɗinka, iskan da haka shaƙa na duniya nawa ne? In ka yi hushi doke ka ce ba kuma shaƙa iskan Allah na shekara guda ka gani. Kai, muna godiya ga Allah da ya ba mu iska gaban za. Allah ya san da iskan ga sai an te a kunno shi a kawo. Allah ya san ƙasar Najeriya sai an mai sai 100,000 duk shiga. Da yanzu kun ƙare wallah ko na a gama da kuwa. Waɗanga 'yan baran da 'yan bala'i da Allah ya kawo mana, komi komi kai ba a taimaka maka ba, kuma kullum an ce rabano. Turai da aka rabano, ana rabano akwai aiki. Lahiya an kula da ita, iliminka an kula da shi, a tsaronka an kula da shi, ya ƙyas in kace an to an ce mi haka nuhi. Nan fa kai a asibitin gidanka, kai an lahiyar gidanka, kai an likitan gidanka, kai an ruwan gidanka, kai an wutar gidanka, kai komi kai na. Allah waɗanga 'yan baran da Allah ya kausa mana suwa, Allah ya kawo mana masu tausayin mu. Duk wanda samu ne zai zama mana kuka da inda mun sani, Allah ka harame Najeriya. Allah wanda samu ne zai zama sa mu yi dariya, mu natsu, mu kwanta, mu hole, mu tadda mota da ƙarfe 1 zuwa Kano, zuwa Lagos, lahiya lau, babu da kwanciyar hankali. Allah ya kawo mana shiya. Allah ka taimake mu. Allah komai yana da buƙata gare shi. Walwaladun labudda an yakuna min jinsin walidi. Ɗaku in an ka ce wanga ɗanka na zai zama jinsin kana. Baka taɓa ganin akuya ta aihu ta aihisa ba? Ka taɓa gani? Ba jinsin ta ba ne. Ko sa ɗin ya aihi akuya, ka taɓa gani? A ce ga mutum can ya aihi kare, baya yiwuwa, don ba jinsi guda biyu ba ne. Don haka in akwai ɗa ga Allah, irin Allah za a yi. To bai da ɗan, dan ya wuce dukkan ɗa. Wallahu khaliqu kulli shay'in, Allah mahalicin komai ne. Walaysa shay'un min makhluqatin mushabihan lillahi bi wajhin min wujuhin. Ba wani abin da adda kama a cikin halittun Allah ta kowace irin huska, a ce da wane da Allah guda ne, babu shi. Allah ka sa mu gane. Walamma zakara al-umum min khalqihi li ashiya, da Allah ya ambata mana gamewar dukkan halittunsa gabaki ɗaya, Allah ya komai ga dukkan abubuwa, zakara ihadatu ilmihi biha, sai kuma Allah ce kuma ilimin Allah ya game dukkan komai. Yadda komai halitta Allah na, to kuma komai inda yake da sanin Allah yake. Wa qala, Allah ce huwa bi kulli shay'in alim, komai Allah ya da sani ne. In kaga dabba da ƙwaro da halitta mara kyau ko mai kyau, inda yake ɗin nan tahiyar da yake tare da Allah yake da saninsa, kuma Allah ya sanar zamanai. Wa zakara ilmu ba'da al-khalqi, Allah ya ambata mana ilmi bayan ya ce yayi halitta. Isharatu ila dalilil aqli, akwai ishara zuwa ga dalili na hankali, ala thubutul ilmihi, akan tabbatuwar sanin Allah. Wa huwa hazihil makhluqati, shi Allah ga waɗannan halittu ko ina ilimi ne na can wurin nan. Ba wata halitta da Allah ya ajiye manta da ita. Kamar yadda kai yanzu duk da kuɗi kasa cikin aljihunka, wata kana mantawa. In mata ka wanke sai ta ce maka, "Buba, ga kuɗi na gani cikin aljihunka." In ka samu ya buga ta bige da su, ko ba ka ba? In kai ma mai wanki haka zai. Amma shi Allah komai ya halitta ya san da shi, da sani ne yake wurin nan, inda ya aje shi ba ya kuce masanin Allah ba. Wa huwa mushtamalat alaihi, duk abin da su bin nizamin tam. Allah yawa komai tsarin duniya cikakke, wal khalqul bariha, da halitta ta ƙwarewa. Ba wata halitta da aka yi aka manta mata wani abin take buƙatuwa ga jikinta, da ba a wa sauran ƙwari ba haƙura da halshe ba, sai aka ba su abin da suka gargarawa su tattauna hakin ƙasa. Kowane aka yi an aje shi. Ina Annabi Musa alaihi salam ya faɗi wata kalma ga Fir'auna la'anatullahi alaihi, da yake tambaya ta yi, wane ne mahalicin? Sai ce allazi a da kulle shay'in khalqahu summa hada. Ubangijin da ya ba kowace halitta halittar da an gare ta, kuma ya shirya ta daga nata suluki na rayuwa. Da Allah ya maciji bai mai ƙawahu ba, sai Allah ya hore mai jan cikin nan da na hika motsa ta inda zuwa hana, kuma ka bi shi da gudu baka cin mai ba. Kai kwanta ha gani kana ita nan, amma kai ƙahu aka baka su adadai da kaya aka wa tsuntsu hira. Shi kare in an kawo nama bai cewa an soya ko garhawa ne, shi dai a bashi naman. Kai ƙofa sai an dafa ko an soya ko an yi mi.
Ce ni ko an na hasan sai an soya sannan a dafa, a ba kare shi ko guda ka ayi, saboda ba a shirya da shi ga wannan aikin ba. Allah ka shirya da muwa. Wa inna fi dhalika dalailun ala si'ati ilmi al-khaliqi. A cikin wa'annan akwai dalilai masu gwada mana yalwanta ilimin masani mahalici, wa kamal hikimati, da kamal hikimin Allah, kama qala ta'ala, kama Allah ka ce wa ala ya'lamu, shin ba ku sani ba, man khalaqa, wanda ya halitta, wa huwa al-latiful khabir. Allah latifna yana iya shiga ta ko ina da kowane wuri ya leƙo komi, ba abin da sama bakwai da ƙasa bakwai ba su kai girman gare su gare ka ba. Wa kama qala ta'ala, ka cewa huwa al-khallaqul alim. Allah shine makagi, khallaq mai yawan halitta, kuma ali masani ga duk halittarsa. Zalikum.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.
Ubangiji baraka wa ta'ala ya faɗi ayyuka da yake yi wa bayu don ƙara bayyana musu wane ne Allah, don kada su samu mushabaha da rudani ga wani ya ce musu shi ma Allah ne, yana da ayyuka da quality irin wannan aikin Allah. Babu shi, ya shi kaɗai ke irin waɗannan ayyuka. Sai Allah ce to zalikumullahu, wanga da aka yi muku bayanin ga shi aka kira Allah, rabbukum, makaginku da ya samar da ku daga babu. La ilaha illa huwa, ku sani bayi ba macancancin bauta sama da ƙasa sai shi ya. Dukkan wanda ka bauta ma in ba Allah na ba, kana da bishi aikin banza. Khaliqu kulli shay'in, makagin komai, fa abuduhu, ya bayu Allah na ba mu umarni ce ku bauta mu Allah. Wa huwa bi kulli shay'in wakil, Allah ga komai muna da tsaro, yana kula, yana kiyaye da aminsa. Ai zalikumullah, wancananka, allazi khalaqa ma khalaqa, wanda ya halicci abin da an ka ambata ya halitta, wa kaddara ma kaddara, ya kaddara da abin da ya kaddara. To zalikumullahu rabbukum, shine Allah ubangijinku, ma'aluhul ma'budun, abin Allah tawa, abin bauta, allazi yastahiqu nihayata zil, wanda ya cancanta bawa ya kai makura ga kankan da kai lahu zuwa gare, wa nihayatul hubbi rabbin, kuma ya kai makura ga so ga Allah, ya so Allah hiye da kowa, allazi rabbal jami'ul khalqi bi na'amin, wanda shi na yare da dukkan halittu da ni'imatai, daga babu zuwa ga samarwa, da kankane zuwa ga girma, har ya kosa kammala. Wasarafa anhu sunufin niqam, kuma ya kausuwa mai nau'ukan masiba da yawa wa'inda Allah yake jayewa gare kai ba ko sani ba. La ilaha illa huwa, ba wani cancancin bauta sai shi Allah. Khaliqu kulli shay'in, mahalicin duka komai halittar Allah ne. Fa abuduhu, bayu ku tabbata ga bautar Allah. Idan staqabtum wa thabata, in ya tabbata kun gano haka, makaginku mai samar da kowa wanda ya kawo ku wannan duniya shine Allah, kun gano haka, kun yarda, kun tabbatar, to ku sani annahu Allah, shine Allah, allazi la ilaha illa huwa, ba mai haƙƙin bauta sai shiya. Fasarafu lahul jami'u anwa'il ibada, ku miƙa dukkan nau'ukan ibada zuwa gare, wa ahlasu halillah, ku tsarkake ibadan nan ga Allah, kar ku haɗa da kowa. Wa qasadu biha wajhahu, kuma ku yi nuhi ga wannan ibada ta ku don neman yardar Allah. Fa inna hadha huwa al-maqsud min khalqi, wannan da shi na Allah ka so ga halittu da yayi su su bauta mai shi kadai kuma su yi don shi. Ka bauta ma Allah kuma ka yi don Allah. Allazi khuliqu li ajlihi, waɗanda an ka halicci halittu don wannan aikin. Akwai halittun ba a su don wanga aiki ba, don bautar Allah. Ba a cewa sauran dabbobi su yi bauta ma Allah don ba a su bauta ba su, don ba su da kayan aiki. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ba halicci aljani da mutum ba sai dan kawai su yi min bauta. Ka ji dalilin kaka wannan duniya. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, Allah ga komi yana kula da abinsa. Mallace jami'ul ashiya a tahatar wakalatillahi wa tadbirihi, dukkan abubuwa suna ƙarshen kula Allah da jujjuyawar Ubangiji. Khalqan, kowa annan halitta Allah na, wata dabiran sai da Allah ya juya da shi. Ba wanda ya ƙara maka ne tsawo ko ya rage maka ne, ba wanda ya sanya maka ne hurhura ko sai kowa Allah na ka ji da al'amarinsa. Wata sarifan da juyawa Min al ma'lum, abin sani, anna al amra mutasarrafin fihi yakunu bi istiqamatihi. Hina da abin sani cewa umarni wanda na jujjuyawa yana kasancewa in Allah ya baka abin da daidaituwa ga umarnin Allah, wa tamatin wa tamamihi, da cika shi, wa kamalin intizamihi, kuma Allah komai ba da umarni ga rai yana da kammalallen tsari. Ba a samun haya gaga ga tsarin Allah, ba a samun tsari da walwala da kwanya da walwala, nan an ce nan kuma ba daɗi, nan kuma ai daɗi. A'a, duk abin da Allah tsara akwai ƙwarewa ga tsarin nan. Ga kalle yadda Allah ce mi sallah, ka san akwai ƙwarewa, ta baka lahiya, ta baka gina ma gaɓoɓinka su ƙara samun ƙwari, sannan kuma ga lada. Inda ba Allah na ba aka ce ka taika bauta ƙirƙirar da abota Allah, baka tunanin ayi waɗannan ayyuka. To akwai tsarewa bi hasbin halil wakili alaihi, gwargwadon halin wanda aka wakilta Allah ya kula akai ne. Wakalatihi ta'ala, wakilcin da Allah kawa bayu, ala ashiya'in, ga sauran abubuwa, laysa min jinsin wakalatul khalqi, ba irin wakilcin halitta ba ne. Kai yanzu in ka ce wani a wakili da kaza, mene ya tsayan ma a matsayinka, kai ba kana shi ko Allah ba haka na ba, ba ya tahina bai bar wani wakilta mai, shi ne Allah annan yana kula da abu ne. Fa inna wakalatuhum, wakilcin Allah, wakilcin bayi, wakalatun niyaba, wakilci na ka wakiltan, ban samun zuwa ga wakili na. Wal wakilu fiha tabi'un limawkilahu, shi ko wakili ga inda ka wakilta mai biya abin da ka wakilta hana inda ka aza shi ne ka tsayawa. Wa amma al-bari'u, amma makagi tabaraka wa ta'ala, fa wakalatuhu min nafsihi li nafsihi, wakilcin Allah daga kai ne na zuwa kansa, shi ka wakilcin kai ne da kansa, mutadammanin likamalil ilm, wanda a ƙunshe ga kammalar ilimi duka. Ko ina bawa yake halitta Allah yake sama da ƙasa, ruwa da tudu, yana Allah na kula da shiya kuma da sani ne da ba shi dukkan abin da ka buƙata na agaji, na taimako na rayuwa tai. Wa husnul tadbir, da kyakkyawar juyar suwa, wa ihsani, da kai mai ihsani. Kalla wani maciji cikin rame yake, a ce ko hituwa ba shi sai shekaru shekara, wani sai wata wata, wani sai tashi sati, amma mai shi na nan can wurin nan Allah kai mai abinci ne ya ci. Kaga yana girma ya zan wani irin, in ya wuce ma hawari ka wuce ga wuri shi lalle ban Allah ya wuce yau da ji kai kasan wani yana wucewa kuda na biya ta yi bu kamar an ɗauko abin da rubabban nama. Ina na yaka samun cicen inda yake cikin kogon nan? Wasu na can cikin ruwa, wasu na can cikin koguna, wasu na can cikin ina, halitta sama da ƙasa. Ka kama hanya ko nan aji ta magana ma cikin tudu da waye, cikin koguna da waye. Kama hanya zuka shiga Nijar, ka ce za ka na Zandar, ka shiga Sahara, in an ci ka samu kare mai kwalkwala hauren ka baka samu ne, karen kwalkwala haure ba ka samun shi, ba gane ba. Ka gaya shi ya hita masallacin ga biyu tari da tsawo da yawa, kamar duci na ka gani sai ka taka ga cewa shi na tarori guda, wani ya hau, wani ya yi wani irin gaba gaba kamar duci na ka yi haka nan, ya shi ɗaya da kamar mula kai ne. Amma cikin wannan yashi ka ga maciji na tahiya, ina ya samu ruwan sha? A cikin wannan yashi ka ga gada da abu ga jimina, har ma sun ce duk duniya ba akwai gadar da adda Nijar da adda ita wannan Sahara, duk duniya wa ita sai cikin wannan ƙasa. Ina suka samu ruwan suka sha? Wai wani mai waƙa ya ce Allah mai ci da barewa ba wani mai wanke sulhe ta sha. Kaga barewa cikin dawa ta yi ƙiba, babu inda ta takure, ga akwai kada cikin gida ka bata haki, ka bata masara, ga tana zurmuƙewa. Don haka ubangijin da ya aje kowace halitta shi ya san da kula da ita, kuma yake kai mata abin ta kaci can. Kai na nan ga yanzu da an yi fari na shekara guda sai ka ci bana ya ci mu, ai ƙasa bana ya ci yunwa, bana bana tun da mana ba mu da ko kurmi zami mu ko aka mu kama kama je ka wannan ƙasar ka ga shekaru aka yi ba masa ruwa ba, su ba su ko san hora ba bale tuwo. Iyakarsu kuma su tatsa nonon raƙumi da ɗan abin da Allah suka sha su kai sun ƙoshi, kuma ga mutum ya ƙiba da ƙarfi. Wani in ya riƙe ka san wallahi ka san mai ƙarfi na riƙe ka.
Ainihin mace to bai rayuwa, ai to nan ka tashi ta can ka gani ana can. Allah ya sa mu gane. Don haka shi Ubangiji Allah ta'ala komi ya aje shi da sani ne, yaka kula da abi ne, ba wanda ya aje ya manta da shi. Wa adadin da wa komi adalci, la yumkinu ahadun an yasdaku ala zalika, ba wani wanda ka iya cimma wanga abu ya gano aikin Allah sai shi Allah. Wala yara fi khalqihi khilalan, ba ga wata illa ba ga halittun Allah. Ce Allah ya yi wata halitta ga ta yamance ta, ba ta da ruwan sha, ba ta da abinci, ba ta da kaza, ba ta da kaza, ko kuma ga abin ga halitta ga kai ba aka kamata ita ba, da dai Allah ya yi kaza ya mance bai mata hancin shaidawa ba, ba ita. Wala futura, ba ga wani illa ko tsaguwa ko kuduwa. Wala fi tadbirihi na qasan wa aiban, juya wanda Allah ka wa duniya dare da yini ba ha ganin wani naƙasi da aibi. Haka zama yan suka ce wai dare akwai mai shi, rana shi asufa, yan tatsuniya. A'a, Allah shi ke kula da abi ne dare da yini. Wa min wakalatihi annahu ta'ala, daga cikin wakilcin da Allah kula da bayansa, tawakkala bi bayanin dinihi, kuma ya ɗaukan makainai shi zai bayyana wa mutane addinin da yake son a yi. Ba kuna ƙarƙaro ba Allah irin buta kaza ba, a'a, Allah shi ke wa mutane bayani ga harshen manzannin Allah ga addinin da yake son a bauta mai. Wa hibzihi, da kiyayewa da Allah kawa bayu amma zallatin wal magayratin, Allah ya tsare addininsa daga gusar da shi ko a canza shi. Kai kasa in babu tsaron Allah, waɗanga 'yan taɓarɓala kullum sa haya masu shigo, ai da su addinin Allah ya ƙare, kowa da ya goye shi, amma yana nan na ƙwarai. In ka ga yaye-yaye da azaba ba addinin Allah ba ne, amma addinin Allah wannan da Allah ya ba annaban anda ya bauta ma Allah da shi shine a addinin Allah. Wanda duk ba shi ba, ko ya ce yana addinin Allah, a'a, na shi dan na kai. Wa annahu tawalla hifdhul mu'minin, kuma ya ɗaukan makai ne hitsara masu imani, wa asimhum min kare su an masilin, da gusawa an imani ga idan su dinin da addinin su. Allah ka sa mu cikin su, ka tsare mu. Allah ya ce:
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Ubangiji baraka wa ta'ala yake ƙara bayyana ma bayu a matsayin Allah ga wajen bayansa. Allah ce la tudrikul absaru, ganne ba su ko Allah, amma wa huwa yudrikul absara, Allah shi na riskan ganin kowa. Wa huwa al-latiful khabir, Allah masani na kuma ƙwararre ga saninsa, ba masani na ba wanda da sai an tuna mai to abu haka za a sabe ni an yi alƙawali za a yi ba a yi ba. Ka taɓa ganin an manta da mana ta taho a ce an manta? Wallahi Allah ya manta bai mana ruwa bana ba, ba a taɓa ba. Watanni na zuwa an shirya kayan aikin suna nan zuwa su kan baku. Hunturu na zuwa sai a ce an share ba a yi hunturu ba, bazara ɗaya aka ko damana ɗaya aka yi. Watanni na nan za su zuwa su taho, kuma kowane yanayin da aka tsara mai haka za a yi. An bar dare sarmadan sai can aka tuna aka ce akai Allah hadaran ga kullu ya kwana mu kuza da lokacin dare ɗagawa ta yayi zai ɗagawa na yini in ya ɗaga sai zo. Ba wani wanda ka taimaka ma Allah ga wannan tsari. Wa huwa yudrikul wa la tudrikul absar li'azmatihi, dan girman Allah idanu ba su iya ganin Allah. Kace an ga Allah, shi sa ta cewa ƙwace ya ga Allah, annabi ya ga Allah a nan duniya, to ya ƙarya. Kuma wanda duka gaya ma dan gata na ta gaya ma don dan gata na ce wai ya ga Allah, ba addini na ba, makaryaci na, zindiki na, mara imani, mai gaya ma wai an ga Allah, ba a ganin Allah. To yanzu kana ce iccen aljanna, kana kwanta da 'yan matan hura aini, saboda me? Sai an ta ina lahira ko? To ganin Allah ni'imar aljannata, har ma cikin ni'imar aljanna koli ta ita tana cikin ƙarshe ga ni'imar ma Allah ta aljanna. Annabi ya ce don kiyama masu imani za su ga Allah kamar wata na Badar daren 13 14, kowa gani haka shi ɗaya da watan nan, in ka bi ta kai ɗaya ka biya, kuma ba mai cewa jaye da nan Allah ka tare mu watan nan, ko ana yi? To haka za a ga Allah, amma sai masu imani. Allah ka samu cikin su. Li'azmatihi, Don girman Allah wa jalali kamali da kamala Allah. Ai la tuhidu bihi absar, ganin dan adam bai iya riskar ganin Allah. Wa in kana tarahu fil akhirah, ko da lahira za mu ganin sa. In ya zan annabi Musa da annaban Allah khalilul kalamullahi ya nemi ganin Allah, Allah ce mai innaka lam tarani walakin zur ila jabalin, diba dutse, duci da Allah ya bayyana dan haskensa, dutsen ma rurde, ganin duci ya rarrake shi ko Musa wa harra sai ka shi ma ya faɗi su mumme. Balle kai common man no science ka toka ce ka ga Allah, ka ga dai kashi dan in ga in magani kai Allah ya sa mu gane. Fatafrahun bin nazari, masu imani za su farin ciki da ganin Allah ila wajhil karim, ga fuskar Allah mai girma. Fa fi nafi ifdikar, a cikin kore wanda an kace la tadrukul absar, la yunafi ru'ya, ba hina kore ganin Allah ba lahira, bal yathbituha bi mafhum. Abhantar wannan aya yana tabbatar da za a ga Allah a lahira. Fa innahu idza nafal idrak, don Allah ya kore riska, allazi huwa akhassul awsafir ru'ya, wata keɓanta ta siffofin gani, dalla ala annar ru'ya thabita. Wannan yana gwada mana ashe ita ganin Allah na ido da ido shi na yan tabbatacce. Fa innahu law arada nafiyar ru'ya, da Allah yana ne kore ba a gani na ido ga Allah, laqala la tarahul absar, da sai Allah ce ido ba su ganin Allah. Domin ga larabci akwai banci da abin nan tadaruku da kuma abin nan ra'a. Wala zalika fa alima annahu laysa fil aya, don haka za mu san cewa a cikin wannan aya hujjatul limadhhabatil mu'addala, hujja ta ga masu bata addini, alladhina yanfauna ru'ya rabbihim fil akhirah, masu cewa ba a ganin Allah lahira. To annabi ce mana ba ana gani, kai ka ce ba a gani, ai ka san ba mu ko yadda da maganar ka. Bal huwa fiha ma yadullu ala tanqid qawluhum, wannan yana gwada mana walwalewa zancen su. Wa huwa yadrukul absar, ai huwa alladhi ahada ilmuhu, shine wanda ilminsa ya game bi zawahir wal bawadin, bayyana da ɓoye. Sam'uhu bi jami'il aswat zahira wa badina, jin Allah ya game dukkan sautuka na bayyana da na ɓoye, wal khafiyya wa basarahu, haka ganin Allah bi jami'il musarata, ga dukkan abin da aka gani Allah na ganin su, saga'iraha, wanda ma ba ha gani kai ga idonka to Allah na ganin su, kibari ha da manyan. Wali hadha qala, don haka Allah ce huwal latif, Allah mai gani na wanda bai da haddi. Abinda Allah latif wanda gina ba ta shamaki, ba ta mai shamaki, katanga ba ta ga abu. Khabir kuma ƙwararre, allazi da dafal ilmuhu, wanda ilmin Allah ya zurfafa ya shuce, wa khibratuhu wa daqqa, ƙwarewar Allah ta zurfafa, hatta adrakal sara'iru wal khafaya, shine har ma yana ganin abin da asaci da ɓoye, wal khabaya, da abin da an ka shiga ɗaki an ka kurhe aka yi bawaɗi da ɓoye. Wa min ladfihi, daga cikin ladfin Allah, annahu yasuqul abdahu ila masalih dinihi, saboda tausayin Allah ya tunkuɗa bawa zuwa ga ayyukan masalihi na gyara na addininsa. Wa yuwasiluha ilaihi bi turuqin lati la yash'uru biha al-abdu, Allah ya gargada ka har ya sada kai da kai ga hanyar da baka tsammanin kana faɗa ga ta alheri. Saboda kai sanda kan tashi tunaninka za ka zama babban injiniya. Za ka ga in an tara yan aji cikin aji, ni aka ce musu kai me ka san kazan, sai ce in je falo, wanga fa soja, wanga fa manajan banki, wanga fa gwamna, kowa hauka ta ka faɗi ba wanga ɗin wa'azi sai dai da an kawo ka zo jina ce zama shekawa ne na nosa ba wurin na ba. Amma shi Ubangiji Allah sai ya gargaɗo ka ya kange ka, sai ka taka kana ganin za kana can wurin kasuwa, sai Allah ya kwaɓe ya ci makaranta. Sai ka taka ka taka ka ce yanzu ka yi wuri ka ce a'a dawo nan dai. Inda duk gurin muna Allah ya kare mana tsarin mu, da yanzu kowa ba ya wurin ga wallahi. Ko Abuja wani ya wuce, ai mu a gaba, Allah ya sauka. Amma saboda sayan Allah shi ka kange bawa ya mai sai ya bare shi inda ya sanya rayu, don yana so ne ga rahama tai. Allah ya samu ka so mu da rahamarka. Wala yas'a fiha, bai iya ma aiki akan ta, sai ga kai ne dai cikin wannan aiki. Yuwassiluhu ila sa'adatul abadiyya, don Allah ya sa da bawa zuwa ga arziki na dindindin.
Inda Allah ya yi ka wannan kai ka sanan Allah. Da ma yanzu kai can kana hada da Allah ga ana hada wallahi shi. Da ka tara cewa wallahi kana zuwa cikin su, da ka ga musulmi ka ga makiyanka a kashe dai, sai ka ce ga dan ta'addan nan. Amma da Allah ya sauka da rahama ta sai ka Sakkwato, inda kullum haɗin Allahu akbar akai, kuma sai ya kai ka inda aka to in ga Allah ya sauka sai a yi ka Sakkwato, a kai ka can cikin ƙauyen inda babu ko aka ko kai sai duk da liman bai san halal ba. Kaga ana musulmi amma ba a san musuluncin ba, amma Allah sai kai ka inda aka sanin sa. Don rahama Allah ta ba aikin kana ba. Ina miki wal falahu sarmadi, ya dora ka ga arziki na dindindin, min haythu la yatasibu, inda babu kai dan mani ba, hatta innahu yaqdiru alaihi al-umur allati yakruhu abdu, ha Allah ya kawo ma ya kaddaro ma wasu al'amurra na arziki na dahirar ka da duniyar ka wadda kai da ba ka kosan su, amma yau ga ka cikin su. Wa ya ta'allama minha wa yad'u Allah an yazilaha, kana daɗaɗi akan baɗarsu, kana roƙon Allah ya kausa masu, li ilmihi annahu li dinihi aslah, don shi Allah ya san wanga abin da ya aza ka shi adadi ga addininka, wa annaka malahu mutawaqqifun anha, kammala Allah ta ka tato akan haka sai jayo bawa ya kange shi wuri guda. Fa subhanallahi, tsalki ya tabbata ga wannan mai tausayi, liman sha'a, ga wanda ya so, rahimin bil mu'minin, mai jin ga masu imani, Allah ka samu cikin su. Allah ya ce a shin tun yanzu to abin da muka isa ba Allah ta'ala ka samu dace, kurakure Allah shi gafarta mana, bukatun mu da manya Allah shi biya mana, haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, Allah ka yaye mana kowane irin kunci da damuwa a wannan ƙasa. Allah bayan ka kasan suna cikin kangi, Allah ka yi mu ga kangi, Allah ka mana gudunmuwa da gare ka. Kuma masu gwamnati sun taimaka ma 'yan firamare su kula, Allah ya saka musu da alheri, amma dai su sa musu abin gana su bina na promotion ɗinsu. Allah ka taimake su, ba su ikon gyara da kowane irin sashe, adiba a yi adalci, amma dai tsakani da Allah ba a yi adalci ba wurin rabon fam. Shi kan fati an ka ba, ba 'yan jiha an ka ba ba. A wato kun mai wa gwamna zagon ƙasa wai sai an mai da firamare ga hannun da take canza, Allah ya hana shi nasara, kuma Allah ya sama 'yan firamare school gare kwacce a mai da 'yan firamare school ga hannun inda an ka hito, Allah ka isa mu 'yan firamare school gare ko ba da ga shawara. Allah ka yi mana kariya da sharrin maƙiya, Allah ka yi biya mana bukatun. Eh, ina kai yanzu iya gani sanda.